Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu mai suna Inuwar Gajimare. Hausawa suka ce ko bai bada ruwa ba, zai bada iska mai daɗi. Ga dukkan alamu dai, wannan labari yana ɗauke da wata gagarumar sadaukarwa. Shin waye ya sadaukar? Wa aka sadaukarwa? Ku biyo ni a cikin alƙalamin Umnas domin jin me labarin yake ƙunshe da shi. Bismillahi Rahmanir Rahim. Babi na ɗaya. Gudu yake tun ƙarfinsa, idanuwansa na fidda ambaliyar ruwa. Bai damu da ƙauyoyin da yake taka a ƙafafuwansa ba, balle mutanen da suke binsa da kallo suna masa kallon mahaukaci sabon kamu. Sai da ya kusa fita a garin, ya hango wani kangon gini da yake kewaye da ciyayi a cikinsa. Kutsawa ya yana zagawa, yana ware idanuwansa da har lokacin ba su daina zubar hawaye ba. Can ya hango wata yarinya da ba za ta wuce shekaru 13 ba, kwance ko motsi ba ta yi. Ƙara sa ya wajenta da gudu, yana girgiza ta da dukkanin ƙarfinsa. Amma ko gizo ba ta yi ba, ya saki wata irin ƙara mai ƙarfi wanda amansa ya cika kangon gaba ɗaya. Khadijatu! Ya faɗi yana ƙara girgiza ta cikin tashi hankali. Sai kuma ya ɗaga ta da niyyar ɗaukar ta. Nan ya ji damshi ya mamaye hannunsa. Saurin janye hannun yayi sannan ya kalla. Jini? Ya faɗi. Yana ƙara ware idanuwansa a fili wanda suka cika da hawaye. Ƙirjinsa ne ya ci gaba da buga da tsananin ƙarfi. Sautin zuciyarsa na fita pat pat kamar za ta yi tsalle ta fito. A hankali ya sulale a wajen ya zauna, yana riƙe da zuciyarsa da yake ji tana barazanar fasa ƙirjinsa ta fito. Cike da tsoro yake kallon yarinyar. Mutum baya tara sani akan gaibu ko hasashen rayuwar da za ta gifto masa a nan gaba. Amma ni ina da yaƙini akan ka Ishak. Ko da a ce duniya da mutanen cikinta za su sauya, ina da tabbaci kai ba za ka taɓa sauya ba. A tare da kai uba nake gani, jigo, inuwar gajimaren da ke samar da iska, ko da bai ba da ruwa ba. Ba na so Khadijatu ta tashi a matsayin marainiya. Ba na son jin sautin kukanta. Ba na son damuwarta. Kamar alƙawarin zaka kula da ita fiye da rayuwarka. Kansa ya dafe da yake jin kamar zai balle daga maɗaukarsa. Maganganun mahaifiyarsa na masa amsa kowa a kunne, kamar wanda aka fusga haka ya sake tashi ya ɗaga ta. Ba tare da lura da yadda jinin yake zuba yana ɓata shi ba. Hawayen fuskarsa na ƙara ambaliya sauka akan fuskarta. Kar ki tafi ki banni Khadijatu. Na yi ma Ummi alƙawarin zan kula da ke fiye da rayuwata. Zan yi dariya a lokacin da kike taki dariya. Zan shimfiɗa rayuwata na baki kariya da dukkanin ƙarfina. Amma me yasa kika tafi ke kaɗai biki jira ni ba? Me yasa ba za ki tsaya ni ba? Bayan na ce ki jira ni ba zan daɗe ba. Shi kaɗai yake sambatu, yana gudu da ita a jikinsa. Ƙayoyi duk sun huda masa ƙafafuwa, amma san bai damu ba. Kai tsaye asibitin ƙauyen nasu ya nufa. Likita! Likita! Haka yake ta faɗi cikin ruɗiya da neman agajin likita, wanda muryarsa ta riga ta dasa shi. A hanzarce likitocin suka nufe shi, ganin yana ɗauke da yarinya ba numfashi ga kuma jini duk ya ɓata su. Suka ɗora ta akan gadon marasa lafiya. Me ya faru da ita? Likitan ya watsa masa tambaya. Kai ya girgiza yana riƙe da ƙirjinsa da har lokacin bai daina zafi da bugawa ba. Ban sani ba likita, ni ma a haka na same ta cikin jini. Dan Allah kar ka bari ta mutu likita, ka ceci rayuwar ‘yar uwata. Kai likitan ya girgiza cikin tausaya masa. Ya shige ɗakin da aka kai ta. Tashin hankali ne sosai ya ziyarce shi, kafin ya shiga sharci gumi akai-akai. Nurse ya kira su, nan suka dafa masa suna ƙoƙarin tsayar da jinin da ke zuba daga ƙasanta. Ya Allah, wani rashin imani ne haka? Ya faɗa cikin tsoro ganin halin da yarinya take ciki. Fitowa ya bayan sun yi nasarar tsayar mata da jinin da ke zuba, ya kuma ba su umarnin su yi mata ɗinki. A hautsine ya miƙe yana tunkararsa. Likita, ƙanwata tana raye? Me ya same ta? Numfashi likitan ya ja, a hankali ya zare gilashin da ke idonsa. Ta zubar da jini mai yawa a jikinta, akwai yiwuwar sai an ƙara mata jini. Mu je a gwada nawa, zai mata. Ko leda nawa ne a zuƙa, ni zan iya bata. Dan Allah likita kada ka bari ta banni. Idan ta tafi ni ma mutuwa zan yi. Ya faɗa hawa yana ƙara ambaliya akan fuskarsa. Sosai likitan ya ƙara jin tausayinsa da kuma ƙaunarsa da ke shigarsa lokaci guda. Duka a shekaru ba zai haura 18 ba, amma hakan bai hana ya nuna tsantsar ƙauna ga ƙanwar tasa ba. Mu je to a gwada. Da hanzari ya bi bayan likitan suka shiga aka gwada. Jinin nasa ya zo ɗaya da nata. Haka suka ja leda ɗaya ya ce sai an ƙara. Da kyar likitan ya lallashe shi akan zai bada nasa.
Don ba zai yi wa ɗauki leda biyu a jikinsa ba. Godiya yi wa likitan, hawa yana bin kwarmin idonsa. Ba zai ce ga rana ɗaya da wani ya nuna musu kwatankwacin wannan ƙaunar ba. Ba zai kuma iya tuna ga ranar da wani ya musu magana da tattausan lafazi ba tun bayan mutuwa ahalinsu. Sai da aka sa mata jinin, sannan likita ya ja shi zuwa ofishinsa. Cikin sanyin murya ya fara masa magana. Ka san abin da ya samu ƙanwarka kuwa? Ya girgiza kai ba tare da yi magana ba. Dan yawun bakinsa ya riga da ya kafe. Numfashi likitan ya ja yana furzar da iska mai ƙarfi daga bakinsa. An yi mata fyaɗe ne, kuma an ji mata raunin da ya haddasa ƙasan ta haɗewa. Wannan ne ya sila zubar jini a tare da ita, kasancewar shekarunta sun yi ƙanƙanta. Lallai wanda ya haike mata ba da wasa ya je mata ba. A tunanina kisan kai ya so ya yi. Tun bayan da ya ambaci kalmar fyaɗe, bai sake jin wani abu ba, sai sautin da ke amsa amo a kunnuwansa. Dafe kansa ya da hannu biyu yana ganin komai da ke ɗakin yana juya masa. A hankali ganinsa ya rauni, idanuwansa suka rufe rub, nan ya silale ya faɗi ƙasa. A gigice likita ya ƙara ƙwala nurse kira. Kai take juya tana ta fusge-fusge, idanuwanta a rintse, wanda hakan zai tabbatar maka da mafarki take. Sai dai bige-bigen da take da kuma shura ƙafafuwa, shi zai nuna maka cewar mugun mafarki take. Can kuma ta fara magana da sautin muryarta, wanda ke nuna firgicinta da kuma raunin maganarta wadda ba ta fita a daidai.
Me na maka? Ka yi haƙuri don Allah. Ban san ka ba, kar ka mun mugunta. Ban da kowa sai yayana. Ba mu da baba, ba mu da mama, sai mu kaɗai. Ka tausaya mana, kada ka mun mugunta. Yayana zai rama min. Ka ga dai ɗan gayu ne, har turare kake sawa. Kayanka masu kyau ne. Ba ka kama da masu mugunta. Kar ka mun mugunta.
Can kuma magana tata ta tsaya saboda numfashinta da ke fita da sauri-sauri. Haka magana ta sarƙe mata duk a lokaci ɗaya.
Yayana!
Ta faɗa da wata irin raunanniyar murya, cak numfashinta ya sake ɗaukewa.
Ya ilahi!
Nurse ɗin ta faɗa lokacin da ta ga numfashin yarinya ya ɗauke a karo na huɗu tun bayan wanzuwarsa a asibitin. Haka kuma ba za ta iya ƙididdige adadin hawayen tausayin yarinyar da ta goge ba.
Wannan haƙi har ina? Ina mutumin da ya lalata yarinyar nan? Ina mutumin da ya lalata yarinyar nan rayuwa zai kai haƙƙinta? Wa zai samu da zai taya shi sauke tarin zunubin da ya dakon ɗauka nata?
Ta faɗa tana share hawayen idonta. Akwai kuma haƙƙi mai bibiyar rayuwa ya datse igiyar jin daɗin duk wani azalimi. Ƙoƙarin ceto rayuwarta take, amma ina, gani take kamar numfashinta ya yi tafiya da ba zai dawo ba. Da gudu ta fice a ɗakin, can sai ga su da babban likita da kuma wasu nurses ɗin sun ƙara wanzuwa a cikin ɗakin. Kanta suka nufa suna kawo mata ɗauki ta kowane sashi na jikinta, amma har zuwa lokacin babu alamun numfashi a tare da ita. Babu kuma alamun cewa numfashin nata zai iya dawowa daidai. Ya Allah, abin da likitan ya faɗa kenan yana dafe kansa da yake ji kamar zai rabe biyu saboda zafi da sarawa da yake masa. Kallon nurse ɗin da ke kula da ita ya ga hawaye yana ta tsere akan fuskarta kamar ba likita ba.
Shi ma yayan nata har yanzu
bai farka ba Ramla. Kaina ya kulle da yawa. Ban san me zan iya yi ba yanzu. Ya faɗa da muryarsa da ke fita da rauni shi ma. Da kyar ta cire ƙafarta ta isa bakin gadon da yarinya ke kwance. Kanta take shafa tana ganin yadda fuskarta ta yi fayau ta rame. Tana kuma ganin yadda bakinta ya ƙara tsukiya a lokaci guda, kamar bai taɓa wanzuwa a buɗe ba. Bugun zuciyarta ne ya ƙara ninkuwa lokacin da ta ga dogon karan hancinta da ya miƙe, ya ɗan lomatsa ta tsakiyarsa. Dimple ɗin da ke kan kumatunta sun lotsa kamar dai tana magana. Hawayen da bata tsammaci zuba su ba suka ɓalle da gudu suka zuba akan goshinta. Doguwa ajiyar zuciya ta sauke lokacin da hawayen ya zuba akan goshinta. Da sauri suka sake rufuwa a kanta don sake daidaita mata numfashinta. Kana ya mata allurar bacci da za ta samar mata da hutu da kuma nutsuwa. Kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya dukkansu. Sannan suka fice daga ɗakin. Haka ban Ramla ita kaɗai a wajenta. Tana ƙara kallonta tana kuma son tana inda ta san wannan fuskar. An yi mata fyaɗe ne. Kalmar da yake ji kenan tana ƙara amsa kowa a cikin kunnuwansa. Tun bayan farkawarsa a dogon sumar da ya yi, yana jin ita kaɗai ce kalmar da ta rage a kansa, wadda take ɗawainiya da majiyar isar da sautinsa. Hawaye yake sauka akan idanuwansa kamar an ɓalle famfo. Kansa ko ji yake kamar an rabe masa shi gida biyu saboda ciwon da yake masa. Zuciyarsa na ƙara cika da nauyi da bai taɓa jin irinsa ba.
Ki yi haƙuri Ummi, na gaza da cika alƙawarin da na ɗaukar miki. Na gaza zama inuwar gajimare a tare da Khadijatu. Na gaza kare mata martabar ta Ummi.
Magana da yake faɗa bayan farkawarsa daga suman da yake nan, yana bubuga kansa akan filan gadon asibitin. Tashi ya daga kan gadon, Ya cire kallular ruwan da ke jikinsa. Ya fito daga ɗakin da aka kwantar da shi, yana taka da kyar, saboda ƙarancin kuzarin da yake tare da shi. Gefe guda kuma yana jin abin da ya tokare masa maƙoshi har a lokacin bai faɗa ba. Karo suka yi da likita wanda ke shirin shiga ɗakin da aka kwantar da shi. Baki buɗe yake kallonsa.
Kai da baka da lafiya, ina kuma zaka je haka?
Kallon likitan ya cikin raunin murya irin ta wanda ya gaji da kuka, ya fara magana.
Ƙanwata likita, ina son na san halin da take ciki likita. Kana buƙatar ka huta kai ma. Yanzu bacci take, kai ma ka je ka huta saboda a'a likita, ba na buƙatar hutun da kake ta kira. Wani hutu ne ya rage min bayan an lalata min rayuwar ƙanwata? Wani hutu ne ya rage bayan rai guda ɗaya tilo da nake da shi a duniya yana barazanar bari na? Wani hutu ne ya rage min a duniyar nan da ta cika da mutane masu son kansu? Ina hutun da zan yi a yayin da mutane ba sa duba cancanta, balle su kimanta su kyautata? Ba ni da wannan kumajin, ba ni da wannan jarumtan. Dan na riga na yi saken da wannan hutun ya warware ko wani sa rai da nake da shi. Ka faɗa min ina Khadijatu take.
Tun da ya fara magana hawaye yake sauka akan fuskar likita. Bai taɓa cin karo da abin tausayi irin na yaran nan ba. Bai taɓa ganin abin da ya tsaya masa a ƙoƙon rai kamar nasu ba. Hawayen fuskarsa ya goge yana ƙoƙarin ɓoye idanuwansa a cikin farin gilashin da ke idanunsa. Gefe guda kuma yana kawar da ƙwayar idanunsa daga kallon matashin saurayin da yake ganin rauni da gajiya a tare da shi. Mafi muhimmanci shine ƙaunar ƙanwatasa da yake gani. Hannunsa ya riƙo ya ja shi har zuwa ɗakin da aka kwantar da Khadija. Har a lokacin bacci take. Ga nurses da ke kula da ita tana ta faman share hawaye. Ga Khadija tuna, likitan ya faɗa. Bai bari ya ba shi dama ba, ya ƙarasa wajenta ya zauna a kusa da ita. Kallonta yake, yana ganin zallar rama da ta yi a wuni ɗaya tak. Wai wannan Khadijansa ce ta dawo haka. Yarinya da bata san me damuwa ba, ko yaushe murmushi ne shimfiɗa akan fuskarta. Ba ta da damuwa, ba ta da hayaniya wanda ya wuce wasa da yara sa'anninta. Amma ita ce ta koma haka. Gefe kansa ya akanta yana ƙara sautin kukansa.
Me yasa sai ke Khadijatu? Waye wannan da ya yi mana cuta? Laifin me muka yi masa da ya nuna ƙwanjinsa akan ki Khadijatu? A ina zan gan shi? Ko na gan shi ba zan iya karɓo miki abin da ya ƙwace miki ba. Balle na sa rai zaki alfahari da dukkanin muryarki a matsayin budurwa. Ban san ta ina zan fara gyara miki wannan raunin ba. Amma na miki alƙawarin tsaya miki da dukkanin ƙarfina. Na miki alƙawarin duk lokacin da na yi karo da shi, sai ya shimfiɗa gwiwoyinsa yana neman yafiyarki. Ba zan iya tafiya na barki ba, da na shiga duniya neman sa Khadija.
Sosai likita da Nurse Ramla suke hawayen tausayawa yaran.
Allah ya sani ina jin tausayin waɗannan yaran Dr. Anwar. Ina jin zuciyata na caccaka da kunci da ɗaci a maƙoshina.
Gara ke Anti Ramla. A iya shekaruna na aiki ban taɓa cin karo da abin da ya tsaya min a rai ba kamar wannan. Koyaushe a waiwai nake jin irin wannan matsala. Ban taɓa tsammanin zan same ta a nan ba.
Ga ƙaramin ƙarfi, ga maraici na rashin iyaye.
Ya ƙarasa faɗa yana goge hawayen da ya silalo a idanunsa.
Kar ka taɓa ni, ba na so, kada ka cutar min, yayana!
Ihunta da maganarta ne suka ankarar da su farkawarta. Da sauri suka yo kanta. Ishak na ƙara riƙe hannunta gam kamar za a ƙwace masa ita.
Khadijatu na, buɗe idanunki ki gani, ga yayanki ya zo.
Ya faɗa yana ƙara riƙe hannunta. Har lokacin bata bar fusge-fusge da rintsa idanu tana shura ƙafafunta ba.
Yayana!
Shi ne kalmar kawai da ke fita a bakinta.
Khadijatu!
Shi ma ya faɗa hawaye yana ƙara silalowa a idanunsa.
Kar ka taɓa ni!
Ta faɗa tana buɗe idanunta da ƙarfi. Daidai lokacin kuma ta yi karo da fuskar Dr. Anwar yana ƙoƙarin zuwa kusa da ita, ganin tana gab da cire ƙarin ruwan da ke hannunta. Sannan kuma a kusa da ita tana ganin hannunta cikin na wani namijin da bata iya tantance fuskarsa ba. Hakan ya sa ta saki ƙara da ƙarfin gaske.
Cika min hannuna, kada ka matso kusa da ni.
Ta faɗi tana ƙara fusge hannunta da iya ƙarfinta da ya rage a jikinta. Gefe guda tana ƙara faɗin,
Ka tsaya, kar ka matso kusa da ni, na roƙe ka.
Bata ƙarasa magana ba ta ji saukar hannu akan nata hannun. Hakan ya sa ta ƙara ƙwallar ƙara mai ƙarfin gaske kafin numfashinta ya sake ɗaukewa, idanuwanta suka limshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Dr. Anwar ya faɗa kenan cikin tsoron abin da yake tsammanin ya faru da Khadijatu.
Khadijatu,
Ishak ya faɗa da buɗaɗɗiyar muryarsa yana girgiza ta iya ƙarfinsa.
Shikenan ta mutu likita. Ki buɗe idanuwanki Khadijatu. Kar ki ce za ki bani ni ɗaya a wannan duniyar.
Yana gama faɗin hakan shi ma numfashinsa ya fara sama-sama. Kamun wani lokaci shi ma ya ɗauke, Ya faɗa kanta babu numfashi a tare da shi.
Mun shiga uku ne, Ramlatu.
Wannan karan ruwa Dr. Anwar ya ɗauko ya tuttule shi akan Ishak. Doguwar ajiyar zuciya ya sauke kafin daga bisani ya buɗe idanuwansa.
Khadijatu, kar ki mutu ki banni, ki buɗe idon ki dan Allah.
Ya faɗa yana girgiza ta da ƙarfinsa. Dafa shi Dr. Anwar ya, kana ya fara magana cikin sigar lallashi. Ka nutsi Ishak, ƙanwarka na raye bata mutu ba. Firgici da tsoro ne ya haddasa mata sake suma a karo na biyu. Amma ina mai tabbatar maka za ta farka. Kai ne kake da alhakin bata kulawa a yanzu. Idan ya kasance zuciyarka ta yi rauni sosai, ta ina mu za mu iya aikinmu a kanta? Bayan kai ma ka gaza ba mu wannan damar.
Ka zama namiji Ishak, ka rayu ko don ƙanwarka. Ka fara ƙarfafa zuciyarka ta yadda za ka iya ƙarfafa mata tata zuciyar.
Kai yake gyaɗa likitan yana share hawayen kan fuskarsa.
Na yi shiru likita, na daina kuka. Ka tasar min ƙanwata, ba na so ta mutu ta banni.
Insha Allahu za ku rayu tare da ita, ba za ta mutu ta barka ba. Kai Ishak ya iya gyaɗawa kawai, yana jin ɗacin da ke maƙoshinsa ya gaza ɗaukewa, kamar yadda yawun da ke bakinsa ya ɗauke. Gefe guda kuma yana addu'a kan ƙanwarsa ta farka. Sosai Dr. Anwar da Nurse Ramla suka shiga ƙoƙarin ceto rayuwar Khadijatu. Duk wani abin da ya kamata su mata sun yi mata, amma hakan ya ci tara, kamar ba komai suke mata ba. Kallonsa Ishak yake cikin sarewa da fargaba abin da zai je ya zo. Ya kifa kansa a jikin bangon ɗakin, hawaye na tsira a idanunsa.
Ban shirya wannan baƙar rana ba ko kaɗan. Ban taɓa hasashen zuwa rana irin wannan ba mai cike da ƙunci da ɗaci a rayuwarmu. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki, ka dubi maraicinmu, kada ka jarabce ni da abin da zuciyata ba za ta iya ɗauka ba.
Magana da Ishak ke a zuciyarsa kenan, yana ƙara jin bugun zuciyarsa na tsanani fiye da lokacin da take bugawa.
Ta ina zan fara rayuwa babu Khadijatu? Astaghfirullah. Ya Allah, na tuba idan na aikata maka wani laifi bisa rashin sani.
Alhamdulillah, ta farka. Maganar Nurse Ramla ta ratsa dodon kunnuwansa, wanda yake ji kamar ta watsa masa ruwan kankara ne a zuciya. Hakan ya sa shi jiyowa a hautsine don ganin zahirin abin da kunnuwansa suke jiye masa. Tabbas ta farka, ya faɗa a lokacin da idanuwansa suka haɗe waje ɗaya. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita yana zama. Khadijatu na, ya faɗa yana ƙoƙarin riƙo hannunta. Sai dai hakan ya gaza faruwa saboda zaburar da ta yi ta matse jikinta a can ƙurya gadon. Tana fama rarraba idanu akan mutanen da take gani. Kallonta ya kalli Dr. Anwar, wanda shi ma idanunsa na kan Khadijatun. Ya sake mai da kallonsa a kanta. Har lokacin tana makure a jikin bango, sai zabura take tana sauke ajiyar zuciya.
Khadijatu, baki gane ni ba ne? Ni ne fa yayanki Ishak.
Ya sake faɗi hawaye yana zuba akan idanuwansa. Kai ta girgiza masa cike da tsoron abin da idanuwanta ke gani a tare da shi. Tabbas muryarsa ta yi kama da ta yayanta, amma kuma fuskar mugun da ya cutar da ita take gani. Ba ma shi kaɗai ba, duk mutanen da ke ɗakin kallon mutum guda take musu.
Ka daina yin muryar yayana, ka daina kirana da ƙanwarka. Yayana ba zai taɓa mun mugunta ba. Laifin me na maka da sai ni ce zaka cuta? Me yasa? Me yasa?
Sai kuma ta fashe da kuka mai cin zuciya tana ƙara faɗin,
Me yasa ni? Wani zunubi na aikata haka a rayuwata?
Sosai take kuka, ko ina na jikinta yana rawa, saboda yadda take kuka mai sauti.
Ina jin zafi sosai a zuciyata da jikina. Ban san tsawon lokacin da zan ɗauka ina jin wannan kuncin ba. Ban sani ba.
Ido Dr. Anwar ya rintse yana jin zafin maganarta. Yana kuma jin ina ma zai ga mutumin da ya keta wannan yarinya haddi, ko da kuwa zai ƙare rayuwarsa a gidan maza, sai ya azabtar da shi. Azabar da babu wani mahaluki da aka taɓa yi wa irinta.
Khadijatu, ba murya ne ba, ni ɗin ne da gaske. Ɗago idonki ki kalle ni.
Sai ta girgiza kai tana ƙara haɗe jikinta da ƙafafuwanta, yayin da ta rufe kunnuwanta da dukkanin hannunta.
Ba na son jin wannan kalmar ƙarya.
Shiru ya yi hawaye yana bin kuncinsa, yana kallon likitocin da suka kewaye shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya faɗa a fili yana dafe kansa. Yana ƙara jin sabon tashin hankali na kusantowa gare shi.
Likita, Khadijatu tsoro na take ji. Ta kasa gane ni. Khadijatu ta haukace. Ya haukatar min da ƙanwata, likita.
Ya ƙarasa magana da gunjin kuka, yana jin kansa kamar zai rabe biyu, tsabar tsananin tashin hankalin da yake ciki.
Khadijatu ta kasa gane ni. Ni Ishak. Ni ne yau Khadijatu take cewa ba ni ba ne. Ni Ishak yayanta fa. Ya Allah, na tuba.
Ya faɗa yana ƙara sautin kukansa. Ba ka jin komai a ɗakin banda sautin kukan su biyun. Ita tana kukan zafin da ke damunta da surutun mutumin. Yayin da shi kuma ya cika mata kunne da kukansa na mamakin ƙin gane shi da bata yi ba. Dafa shi likita yi, cikin tausayawa yana ƙara kallon yanayin Khadijatun da har yanzu a tsorace take da kasancewarsa a wajen.
Ita kaɗai ma sai zabura take. Ka nutsi Ishak, ka kalli yanayin da ƙanwarka take ciki. Ba kasa gane ka tai ba, har yanzu tana cikin tsoro ne da firgicin abin da ya same ta. Idan har baka ƙarfafa zuciyarka ka lallashi kanka ba, ta ina za mu gane bakin zaren wannan matsala? Ta ina za mu fara shawo kan matsala mu samu ta warke sosai? Kana ga yadda ko ina na jikinta yake motsi. Ga ɗinkin jikinta, ba a so ta yi ƙoƙarin motsi da irin zaman da ta yi. Ka yi haƙuri ka daina kuka, ka sake jarraba yi mata magana. Kai kaɗai ne ƙwarin gwiwanmu a yanzu. Dr. Anwar ya faɗa yana ƙoƙarin daidaita tasa zuciyar, yana kuma fatan ganin ya ƙarfafa masa gwiwa.
Ban san ta ina zan sake mata magana ba likita. Ya riga ya haukata min ƙanwa.
Ya faɗa yana ƙara sautin kukansa. Ka sake gwada dai. Ta yiwu a yanzu ta gane ka. Kaga ta ɗauki lokaci idanuwanta biyu. Kallanta ya sake yi. Har yanzu bata gyara zamanta ba. Yawo mai kauri ya haɗiye sannan ya sake magana a hankali. Khadijatul Ishak. A hankali ta ɗago kanta tana kallonsa, idanuwanta cikin nasa. A hankali fuskar mugun mutumin nan ta fara ɓacewa tana komawa fuskar yayanta. Sunan da ya amfani da shi wajen kiranta da aman muryar da ya fitar, ya tabbatar mata yayanta ne kaɗai ke mallakar wannan murya. A hankali ta buɗe bakinta.
Yayana.
Sai kuma ta matsa daga takurar da ta yi, shi ma ya isa kan gadon. Ta rungume shi tana ƙara sautin kukanta. Shi ma hawayen yake yana shafa kwantaccen gashinta da ya gaji da hargitsewa. Ga ƙura da karare duk sun maƙale a jikinsa.
Ina jin tsoro yaya. Ina jin fargaba na caccaka zuciyata yaya. Laifin me na masa?
Hawayen fuskarta ya shiga gogewa, duk da shi ma nashi hawayen bai bar sauka ba.
Baki laifin komai ba Khadijatu. Babu abin da zai sake samun ki insha Allah. Ina tare da ke. Yanzu ma laifina ne da na tafi na barki ke kaɗai.
Ta girgiza masa kai tana ƙara cakumarsa kamar wani zai ƙwace mata shi.
A'a yaya, ni ce ne laifi da na taho ban jira ka ba. Ban jira ka zo ka ɗauke ni ba.
Gyaran murya likita yi, wanda ya sa Khadijatu ta ci kwaikwaye Ishak tana ƙara cusa kanta a ƙirjinsa. Idanuwanta gam a rufe.
Yaya, kana jin maganarsa ko? Kana jin gyaran muryarsa ko?
Kallon saitin likitan ya wanda yake riƙe da magani a hannunsa. Da alamu dalilin yi masa gyaran murya kenan. Ba shi ba ne Khadijatu, wannan likita ne. Ido ta ƙara rintsiya tana ƙara cakume shi.
Ba na son sa yaya, ka ce ya fita a nan.
Kallon likitan ya, sai dai ga mamakinsa sai ya ga yana murmushi. Sannan ya miƙa Ramla maganin ya fice a ɗakin. Ya isa haka na shalele, maza tashi ki karɓi maganin ki ki sha. Nurse Ramla ta faɗa cike da tausayin yarinya. Kafaɗa ta makale tana girgiza mata kai. Ishak, ya kamata a samo mata abincin da za ta ci, ga maganinta nan za ta sha. Kai ya dafe cikin mamaki, dan shi ya manta akwai wani abu ma wai shi abinci. Tun bayan karo da wannan tashin hankalin komai da ke kansa ya ɗauke. Ya sha ji ana cewa tashin hankali kan mantar da komai, ciki kuwa har da yunwa. Amma bai ɗauka magana da gaske ba ne haka. Ya Allah, ko sallah azahar yau ban yi ba. Astaghfirullah ya Allah, ya faɗi yana ƙoƙarin tashi daga zaunen da yake. Sai dai hakan ya gagara saboda cakumarsa da Khadijatu ta yi. Sallah zan yi Khadijatul Ishak. Kafaɗa ta makale a hankali ta fara magana.
Ni ma zan yi sallah yaya. Yau ban yi sallah ba.
Kallon Nurse Ramla dan bai san ta ya zai tashi ba. Bari na taimaka ma. Nurse Ramla ta faɗi, tana ƙoƙarin cire hannun Khadijatun a jikinsa da iya ƙarfinta. Sai da suka kai ruwa rana, sannan suka yi nasarar cire shi daga riƙon da ta yi masa. Kuka ta saki da ƙarfi tana faman kiran yayana. Bai jiyo ba, sai ma sauri da ya ƙara yana haɗa da gudu-gudu don ya samu ya huta da kunnuwansa daga jin sautin kukanta. Allahu akbar. Ita fa ƙaddara haka take. Idan ta tashi faɗa ma, ba ruwanta da rashin gataka ko talaucinka. Sai dai mai fatan Allah ya ba mu wadda za mu iya ɗauka. Ga tafiya nan mun ɗauko tare da Khadijatu da ɗan uwanta Ishak. Da fatan za ku kasance tare da ni kamar yadda kuka saba, domin jin mai labarin su ya ƙunsa. Mun gode muku da jimirin saurare.